Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Firar da Naziru Sarkin Waƙa da kuma tattaunawa da ya ɗora a dandalin TikTok, wato a akawun ɗinsa na dandalin TikTok ɗin, ya jawo cece-kuce. Yanayin yadda mutane kowa yake wa wannan abun kallon wata fassara da nuna son zuciya da kuma wata manufa wanda yake nuna cewa kamar baya kishin jihar Kano. Kamar yadda Naziru Sarkin Waƙa ya ɗora tattaunawa da aka yi da Yusuf Nasiru Gawuna da kuma sauran abokan takararsa Abba Kabir Yusuf, wanda aka yi tattaunawa da su a 'yan kwanakin nan idan ba ku manta ba. Wanda shi kuma Naziru Sarkin Waƙa ya je ya ɗauki tattaunawar da aka yi da shi kansa ɗan takarar gwamnan na jihar Kano mai jiran gadon Dr. Abdullahi Umar Ganduje na jam'iyyar APC, wato Nasiru Yusuf Gawuna. Wanda hakan ya jawo wa Naziru Sarkin Waƙa ƙwarai da gaske cece kuce, duba da cewa ba da shi kaɗai aka yi wannan competition ba. An yi ne da manyan 'yan takarkaru na jihar ta Kano na kuma ƙarƙashin jam'iyyoyi guda huɗu. To a nan menene abin jawo magana da kuma cece kuce a dangane da wannan ɗora fiyar da Naziru Sarkin Waƙa ya yi, duba da cewa kamar ba laifi ba ne, sai dai kuma an gano laifin? Mutane da dama suna zargin Naziru Sarkin Waƙa da rashin kishin jihar ta Kano, duba da cewa ya nuna gwaninsa Nasiru Yusuf Gawuna, wanda har ya mai waƙa a kwanakin baya. Wanda a ɗora wannan fira kuma ya tabbatar da cewa lalle babu shakka yana gidan Nasiru Yusuf Gawuna. To amma babban ƙalubalen Naziru Sarkin Waƙa a nan shine menene dalilin da zai ɗau iya firar shi Nasiru Yusuf Gawuna ɗin wacce akwai competition, wadda kuma ake ganin a cikinta ne nasara a cikin tattaunawar da aka yi. Wanda mutane da dama sun kawo abubuwa waɗanda za a samu ci gaban Kano a cikinsu. Wanda a ciki kuwa har da Abba Kabir Yusuf da shi kansa Sha'aban Sharaɗa, wanda ake ganin kowa a cikinsu ya kawo wata hanya ta mafita kuma wacce za a samo wa jihar Kano ci gaba, kamar yadda yanzu haka akwai ci gaba amma ake so a sake kawo ci gaba a cikin jihar ta Kano. Wanda a tattaunawar da aka yi kuma a competition ɗin da aka yi, sai Nasiru Yusuf Gawuna ya yi wata magana wacce take tana da daɗi wajen ji na talakawa. Wanda Naziru Sarkin Waƙa ya yi amfani da wannan damar ya tallata ta ga talakawan, wanda ya ƙara ɗorawa a dandalinsa na TikTok. Wanda kuma mutane suka yi mai comment da farin ciki da jin daɗi wajen ganin cewa Nasiru Yusuf Gawuna ya magana mai kyau. Wasu mutanen kuma suna yin irin wannan tunani ne saɓanin haka wajen ganin cewa ai ba da Nasiru Yusuf Gawuna kaɗai aka yi wannan tattaunawa ba. Idan ci gaban Kano yake so, lallai babu shakka ya kamata ya ɗora tattaunawar da aka yi da kowa, duba da cewa ai kowa yana da haƙƙi a wannan jiha ta Kano. Haka zalika shi kuma in dai dan Allah yake soyayya, ba wai dan kawai dan wani abu da za a bashi ba, to babu shakka yana da kyau ya ɗora firar da aka yi da sauran, duba da cewa shi ma zai gane cewa wane ne ma ya fi cancanta da kuma samun nasara, duba da cewa kowa ya yi magana masu ma'ana. Ba daidai ba ne wannan an zo an yi maganganu da dama sannan ka ɗau magana ɗaya wacce take da muhimmanci ta mutum ɗaya ka ce ita kaɗai za ka ware, wanda su ma hauran su ma sun yi maganganu masu muhimmanci. Sai ka ɗora kai ma mutane su yi ma alƙalanci a dangane da wannan al'amari, tunda kai ƙila ba za ka iya yanke wa kanka hukunci ba. A matsayinka na mutum na mutane, ya kamata a ce kana duba abin da za na yau da kullum wajen ganin cewa ka gwara kan mutanen wajen samo ma mafita kai kanka a harkokinka na rayuwa. Ba wai ka dinga cewa ra'ayinka shine ra'ayi ba kuma hangenka shine hange. In dai don ci gaba kake al'amuranka, ya kamata a ce kana saka mutane cikin su, duba da cewa mutane su ne hasken komai, kuma kai ma da mutanen kake takama. Bai kamata a ce ka ɗora firar da aka yi da Nasiru Yusuf Gawuna shi kaɗai ba, sauran 'yan takarkarin ma duka ɗora nasu wajen ganin cewa mutane sun alƙalanci, ka ga wane ne zai fi samun abubuwan da ake buƙata wajen ganin cewa fatan alkhairi da kuma sauran abubuwa waɗanda suke nuna cewa ana tare da shi. Daga nan ne ya kamata a ce ka ji ta cikin kowa, shin menene ra'ayin wani akan wani, menene ra'ayin wani akan wani, menene kuskuren wani a firar da aka yi da wani, menene abin da ya faɗa wanda ba daidai ba. Ka san duk mutane ne suke gano wannan. Duk nazarinka da tunaninka akan samu mutum ɗaya a cikin al'umma wanda baka sani ba. Wataƙila idan ya wata maganar guda ɗaya sai ka ji tunda Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi ka baka san yadda aka yi aka samo dabara irin wannan ba, wanda Allah ne ya buɗe mai wannan ƙwaƙwalwar, ba ɗan uwansa ɗan adam ba. To irin wannan yana kawo ci gaba ƙwarai da gaske a maganganu na yau da kullum, wanda idan har an ɗora mizanin magana a haka kuma za a ci riba a kai. Haka zalika muna roƙon Naziru Sarkin Waƙa da ya ɗora mana fiyar da aka yi da sauran, Wajen ganin cewa an yi alƙalanci a kai, duba da cewa shi mutum ne mai masoya kuma mai mabiya. Yana ɗora mutane za su ci gaba da yin comment da irin fatan alkhairi da kuma irin abin da yake cikin zuciyarsu wajen gane cewa wane ne gwani jajirtacce, wajen ganin cewa sun bayyana manufarsu tun kafin su hau mulkin. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin ganin cewa Naziru Sarkin Waƙa zai bi ta masoyan nasa waɗanda suke roƙonsa akan cewa ya ɗora firar da aka yi da sauran, ko kuma dai ba zai ɗora ba. AMD TV Hausa ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum.